To, ga wani sirrin mallaka na shafawa a ƙasan nono. Kun san koyaushe muna ƙara ɓullowa mata da wani baƙon al'amari ne wanda zai rikita ƙwaƙwalwarsu. Wannan wani sabon sirri ne bisa ilimi da hikima na manyan malaman musulunci da ke haɗawa mata magunguna na kecirin da sayan girma da 'yanci a wurin mazajensu, suka ƙara ɓullo da wani sabon sirri mai suna mallaka ta ƙasan nono. Wannan a ƙasan nono ake shafa shi, mallaka ne sosai. Wannan mata aure kawai za ta yi amfani da shi. Ai me in dai kika yi amfani da wannan mallaka a ƙasan nonon ki, mai gida na taɓa nonon ya zama nama. Saboda gaskiya haɗi ne tsakanin da Allah mai kyau na ƙwarai na musamman, wanda in Allah ya so ya yarda a wannan zamani in dai mallaka mace ke so, in Allah ya so ya yarda wannan mallakan na ƙasan nono yana da mugun kyau, yana da amfani a wurin mace ƙwarai da gaske. In kika yi amfani da shi insha Allahu zai saya miki girma, 'yanci, daraja, martaba, muruba da kuma samun aminci wurin mai gida. Saboda haka ki gwada wannan mallakan ta ƙasan nono, za ki ga yadda za a yi, 'yar uwa. Sannan ne ga wannan muhibba na farin jini, kwarjini, harkar kasuwanci ko aiki mai sauransu, shi kuma za ka sa turaren da kake so sai ka ringa amfani da shi. Sannan ga wannan mallakar maganin mallakar mai gida wanda ake zubawa a abinci. Sannan ga wannan turaren irin maza masu rowa wanda mace za ta shafa turaren a hannunta sai ta dafa kafaɗar mai gida sai ta tambaye shi abu. Shi ma wata mallaka ce ta daban. Yawwa, ga wannan mai gida ya fece kenan. Wato ango ya fece, za a yi duk gugar da za a yi saboda tsabar daɗi da ni'ima da mai gida sai ya gudu da kaifin ƙafarsa, duk jarabarsa sai ya barki. Sannan ga wannan sirrin washege, shi ma washege wani sabon sirri ne, sai kun tuntuɓe mu muku bayanin shi, sai an gwada akan sannan ƙwarai. Wannan shine tumbulbul. Tumbulbul yana sa cikar nonuwa da ɗuwawu. Nonon mace zai cika da ɗuwawunta. Tumbulbul kenan, nono da ɗuwawu za su cika sosai. Yana da kyau ƙwarai, garanti haɗi ne na musamman. Duk mata masu ba kunkuru, kunkurun ki kamar an ɗaura allo zane, nonuwa kuma ga su nan yanda kika san wuƙar shafe siminti. To 'yar uwa ki taimaki kanki da kanki, gashi nan tumbulbul. Sannan ga na shi kuma iya nonuwa ne wannan a zunguri duniya. A zunguri duniya yana sa cika da tsayuwa da girman nono, zai laushi, mai gida na tumbula yana amfana. To ku gwada, sai an gwada akan sannan ƙwarai. Ga kuma wani sabon sirri nan, wato wannan wani laƙani ne na malamai. 'Yar uwa kin ga wannan? To tsakanina da Allah a wannan zamani dai mallaka in Allah ya yarda, insha Allahu, in Allah ya yarda mai gida ba zai tsallake wannan tarkon ba. Wannan wani ƙyalle ne na sirri. Za ki yanke shi ki yi matsi da shi minti 15 ki cire shi ki yadda. Wannan sai kin kusan kwanciya da mai gida za ki saka, bayan minti 30 ki wanke ruwan zafi. Wannan a abinci za ki sa mishi ya kwashi romuwarsa. Kai. To, waɗannan wasu mallakoki ne sashen irin 'yan mata da zawarawa da masu aure. Wannan shine magani irin wanda zai ƙara wa mace daɗi, zai irin mallakan mata namiji, irin namiji ko yana da wasu mata a waje ko kina da kishiya ko kuma baya kyauta ko wani abu, in kin yi amfani da wannan zai ƙara miki daɗi ƙwarai da gaske. Sannan ne zai ƙara jan hankalin namiji, za ki zauna a zuciyarsa ko yana tare da wasu mata ko dubu ne, ke ce dai da'ima a ransa, ko yaushe ke yake ji a matsayin cikakkiyar mace da ke gamsar da shi. Wannan shine duniya a hannun mata. Wannan shine mallaka mun dukiyarka, shi ma tsantsar mallaka. Sannan shi amma bambancin shi da wancan, shi yana tsuke mace ya game ta ya sa ta kuma budurwa, sannan ya ƙara daɗi ya yi mallaka. Shi kuma wannan sashen matan da suka buɗe iska na fita a gabansu ko kuma sun buɗe sun twale sun holke gabansu ya riga ya saki, to wannan shine zai dawo da martabarki. Shine 'yan mata zawarawa da masu aure. Shi kuma wannan komai ma yana yi, wannan komai yana yi, kawai ku gwada shi. Yawwa, kuma ku neme mu akan na gashi, na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sirri da sauransu.